وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wannan maudu'in gaskiya, musamman a wannan lokaci, to maudu'i ne mai matuƙar mahimmanci ƙwarai da gaske. An aje ƙwarya a gurbinta, duba da irin halin da muke ciki, musamman a wannan ƙasa tamu. Wannan ƙasa tamu Najeriya a yanzu ƙasa ce wacce ba a iya samar da shugabanci sai ta hanyar siyasa ta demokuraɗiyya. To kuma mun samu kanmu a wani yanayi ta yadda galibi waɗanda suka yi dominating, suka mamaye ita wannan siyasar, za ka ga dattijan cikinmu ne, musamman saboda wasu ƙa'idoji da dokoki da aka sa, wanda galibi sai ka ga cewa sai su ne za ka ga cewa suna zama shugabanni. Kuma kowa ya gamsu akwai rauni mai yawa ƙwarai da gaske a yadda shugabanci yake gudana, musamman a wannan ƙasa tamu mai albarka. Rashin bawa matasa dama, wannan na daga cikin abubuwan da suka haifar da irin waɗannan matsaloli ɗin masu tarin yawa. Wanda in muka kalli abin, musamman tun da muna magana ne abin ma yadda yake a musulunce, za mu ga addinin musulunci ya samu ci gaban da ya samu ne tun farko a wannan al'umma sakamakon karɓuwar da ya samu wajen waɗanda suke matasa, wanda suka mara wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam baya. Tun daga almuhajirun da al'ansar, za ka ga majoritin su matasa ne. Farkon wanda ya fara imani a magidanta cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu. Amma kaga za ka iya cewa matashi ne, domin a lokacin da ya musulunta bai wuce shekara 35 zuwa da bakwai ba, kamar yadda galibi malamai suke faɗa. Wanda dama matashi ana maganan mutum ne daga shekara 15, kamar yadda wato ainihin waɗansu malamai suna dogara da hadisan da suka nuna balaga na farawa daga shekara 15 zuwa kamar shekara 40. To waɗannan shekarun su ne shekarun ƙuruciya, wanda dama shekaru ne waɗanda suke zuwa a tsakanin rauni guda biyu, kamar yadda Ubangiji Ta'ala ya ce: Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Ya Allah madaukakin sarki ya halicce ku daga rauni. Ana nufin rauni na yarinta. In mutum yana jariri, yana yaro ƙarami, za ga akwai rauni. To bayan wannan raunin kuma sai aka samu ƙarfi, shine ƙarfi na wato ainihin samartaka. Sannan kuma bayan shi kuma sai aka sake samun wani rauni wanda yake na tsufa kenan. To wannan kuwa ɗin ta tsakiya a galibi ita ake nufi da ƙuruciya ɗin, ita ake nufi da samartaka ɗin da ake so a yi magana a kai. Wannan lokacin lokaci ne mai tsada a rayuwar mutum. To galibin sahabbai haka zaka a wannan shekarun suka karɓi musulunci, wanda wannan ko ya ba da dama ƙwarai da gaske ta yadda addinin musulunci ya ci gaba ta kowane ɓangare. Kuma Allah ya wato ya haɗa manzan Allah sallallahu da ɓangarorin mutane da Allah ya hore musu abubuwan da ake buƙata domin addinin ya ci gaba, kamar yadda Allah madaukin sarki ya siffanta sahabban manzan Allah sallallahu a ayar ƙarshe cikin suratul Fathi, ya ce: Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taura. Sai ce famathaluhum fi al-injil kazar'in akhraja shata'ahu fa'azarahu fastaghladha fastawa ala suqihi. Kaga a nan ana maganan sahabbai ne. Bayan manzo Allah ya fara da'awa, wannan ya zo da gudunmuwarsa, wancan ya zo ya imani, wancan ya zo, da haka har sai da suka ƙarfafa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar Abubakar As-Siddiq bai kai shekara 40 ba ya karɓi musulunci, kuma ya zama dama mutum ne attajiri. Don haka sai ya sallama dukiyarsa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da wannan addini na musulunci. Kamar irin abin da, kamar a yanzu ne, irin abin da Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu yayi.
Da ya musulunta, kamar a yanzu a ce ya ɗau ATM ɗinsa ya ba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ɗau checkbook ɗinsa ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Don haka Annabi ya rubuta duk abin da ya ga dama ya fitar, sai dai Abubakar ya ji alert an cire miliyan kaza, amma kuma ya ji daɗi kuma ya munna cewa manzan Allah ya yi amfani da dukiyarsa domin ci gaban addinin Musulunci. To haka waɗansu sun zo da ƙarfi, kamar irin su Umar ɗan Khattab, ga kuɗi ga ƙarfi, irin su Uthman ɗan Affan, dukkaninsu ba su wuce munzalin samartaka ba lokacin da suka karɓi musulunci. Haka hatana al'asharatul mubashsharuna bil janna, gaba ɗayansu zaka iya cewa shabab ne, wato matasa ne. Haka suka karɓi musulunci kuma suka ci gaba da gwagwarmaya, wanda wannan ya bawa addinin dama, addinin ya bunƙasa, ya zama har ya kai inda ya kai. Bayan rasuwar manzon Allah ma suka ci gaba da yaɗawa. Haka kuma sauran sahabbai matasa, haka manzon Allah ya dinga wato amfani da su wajen yaɗa wannan addinin. In ka ɗau sahabban da manzon Allah ya tura gwamnoni a wasu ƙasashe, kamar irin su Mu'adh ibn Jabal, irin su Abu Musa al-Ash'ari da aka tura su gwamna a Yaman, duk matasa ne. Hatta na Mus'ab ibn Umair da manzo Allah ya fara tura shi ya zama ambasada na farko a cikin wannan al'umma din zuwa Madina, kaga matashi ne, shekarunsa 20 da ɗan wani abu. Haka ya je ya dinga karantar da mutane, yana da'awa a Madina, kuma Allah ya sa wa albarkarsa da'awa, kusan babu gidan da a Madina da'awar Mus'ab ibn Umair bata kai ba. Ya ishe shi alfahari irin manya-manyan sahabbai irin su Sa'ad ibn Mu'adh, irin su Usaid ibn Hudayr da makamantansu, duk sun musulunta ne ta sanadiyar da'awarsa. To haka matasa suka ba da gudunmawa ƙwarai wajen yadda addinin ya ci gaba, jagoranci ya ci gaba, aka samu jagoranci abin koyi ƙwarai da gaske. To ba wai lecture zan yi ba, tunda dama akwai malamai da aka yi, zan jagoranci zama ɗin ne, amma na ɗan yi wannan bayanin ne sakamakon rashin ƙarasowa waɗanda ya kamata su gabatar da abin da ya kamata. To ga dakta ya riga ya ƙaraso, don haka zan miƙa abin magana zuwa gare shi insha Allahu ta'ala, domin ya fara gabatar da jawabansa kafin Dr. Jabir ya ƙaraso insha Allah. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya musu jagoranci, Allah ya haskaka ƙirjinsu su faɗa mana abubuwan da zai zama alkhairi a gare mu, mu kuma Allah ya ba mu ikon amfani da abubuwan da za mu ji daga gare su. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.